Wani bari.
To, ga ma on set, muna sabon fim ɗinmu.
Mai suna Dadadash. Ni wallahi duk Kaɗai ce ne.
Wacce kamar malam ko? Wacce kamar Hauwa.
Ai.
Ga Hauwa, ga malam, kin ga inda
Hauwa da Hauwa ba? Mata a gidan
Jin da kayan ke canza kala.
Hauwa da Hauwa.
Tsalle coach mata ka ne wayannan.
Coach.
Mata ne wannan, amma duk zan kara musu wuta a aure wasu.
Duka a sake su.
Wallahi ba isa ba.
Duka a sake Duka yaya
Muna nan muke tare ba takalmin kaza. Baka isa ba. Ga mu nan matan coach Hauwa da Hauwa. Ana tuna wani mutumi idan ya sa kayan a haka ake ce mishi na Hauwa da Hauwa.
Cameraman offer.
Oh.
Ina ga matan shi duka.
Normal wallahi. Aikin yana gasa ni. Aha.
To.
Ku da ke ki dawo inda kuke. Kamara ka fara ne?
Ya ma kika yi?
Kalla, ku dawo inda kuke mana.
Haka kika yi?
Waya sa hannun ki hannunta. To ya kai fito.
Ba za ki riƙe
Allah.
Ga wannan
Ke. Kai da ƙarfi a shi na cin kai.
Kana shigowa. Me haka? Me haka? Ku daina mana, me haka ana ta muku magana? Ta gama, ta gama. Sai a makwabta, okay, kai kake farawa. Kun zo sai ihu kuke a gida, makwabta sai jin ku suke yi. Sai ta gaya ma abin da ka faɗa. Wacce sai yanzu ya isa da Allah ba na son ji, ke ki haƙuri ki je ki ci gaba da yi. Ke kuma ki sa volume iya naki ya kasa. Ka gane?
Hello?
Sai ta wuce sai ka nemi wani sai ka dawo.
A'a, ban dawo ba, idan na dawo zan kira ka.
Je da Allah, mu je, mu je, mu je, mu je, cameraman mu je.
Idan na dawo zan kira ka.
Rolling, take two. Okay. Da Allah ka samai da kyau.
To, a kai kana ciki mana.
A'a. Na fita.
Ka fita?
Hauwa ce zan maka hira mai hirar soyayya.
Ana kusa Usman ya ba mu sin ɗin rawa da waƙa.
To wannan ai sai
Saboda ke mazari ce.
Ki faɗa in faɗa.
Ya ba hankali ya waita inda ba zai blocking ɗinsa ba. Ka gane position da aka tsaya ko coach? Waya ku koma wajen ku, Prince. Kowa ya koma wajen shi.
Sunana Hauwa Katanga.
Kowa ya koma wa inda yake da. Are you rolling? Are you rolling?
Yeah. Hawa. Mu yi magana. Ba akwai space na wannan. Yawwa.
Rolling.
Good.
Action.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Kai? Cikin gidan matan aure sai ka zo ka sa singlet ka zauna kana cin abinci?
Ya akwai zafi ne kuma abincin akwai zafi, sa na fito falo in ɗan sha iska.
Mun shiru Allah. Idan zafi kake ji, me yasa ba za ka je waje ka ci abincin a waje ba? Kaga, ka yi mun na biyu kenan. Idan ka sake mun na uku, za ka ga abin da zan yi.
Sannu da dawowa.
Coach dan dawo.
Sai da zuwa.
Ke kin yi ɓoye da sauri.
Ka ɓoye.
Yana gamawa za ki sauko. Kamata a ce yana ma ɗan magana kin ɗan sauko kina jiran shi. Action.
Kawai wajen nan ta fito.
Eh.
Go. Action.
Sannu da dawowa.
Yawa sannu.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
A mu je ka ci abinci mana, gashi nan a dining.
Bacci nake ji.
Ai na ganin idan ka ci abincin za ka ɗan.
Dala! Na ce miki bacci nake ji.
Good, good.
Ke ku duka ku je can ku ci gaba da shan.
Coach, ga malam ba,
Ba da mu za mu sha
ga Hauwa.
Ga malam yana cikin area ne.
Muna ga muna aiki ne.
Ga cameraman.
Kowa ya ce ba aiki yake yi ba.
Amma dai ba san sunan fim ɗin ba ne tukunna.
To. Kin ga haka.
Idan muna samun matasa irin waɗannan suna shirya mana irin waɗannan fina-finan, to muna fata Arewa za ta zama abin koyi a duniya, ba ma a Najeriya ba, a duniya gaba ɗayanta. Saboda a zahirin gaskiya yanzu Hausa ita ce harshe ta 12 a duniya. To muna fatan Allah ya taimake mu, kuma masoya su bi mu duk inda muka yi kuskure a kira mu mu gyara.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Usi Madobi, wato ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan shiri mai suna Jinin Masoya.
Na yi matuƙar farin ciki ganin cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da za su taka rawar gani a cikin wannan shiri wanda bana tunanin an taɓa yin irin shi a cikin arewacin Najeriya. To, tarihi ne zai maimaita kanshi, kasancewa mun daɗe mana abubuwa masu kyau a arewacin Najeriya. To yanzu mun fito da wani sabon abu wanda ba zan ba ku satar ansa ba, sai dai in ce ku biyo tashar mai suna Jinin Masoya a YouTube, sannan ku saurari fitowar wannan shiri mai suna Jinin Masoya domin ku ga yadda za ta kasance a cikin wannan shiri. Na gode.
To, a farko dai sunana Musa Abubakar Ladan, wanda aka fi sani da Flex D, aka Mai Arewa da Kewaye. Jinin Masoya, gaskiya ina taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri Jinin Masoya, saboda zan iya cewa ni nake jarumin shirin. So tun da aka kawo min script ɗin nan na duba shi, gaskiya na hankali na ya kwanta da tsarin shi. Farko a marubucin ya tsara wannan komai ya tafi, saboda ba ma irin tsarin mutanen irin nan ƙasar Hausa ba ne ma, irin mutanen can Turawa ne. An ana magana irin wanda suke irin su kamar manya-manyan industries na duniya haka, wanda suke producing film haka. So amma kuma gashi kuma nan cikin arewa kuma an samu wata irin kafa da take watan amfani da irin wancan nasu basiran fasahan da su kuma suke ƙara nasu fasaha a kai, kuma suke so su aiwatar da wannan abin. To gaskiya muna ƙara musu ƙwarin gwiwa sosai, kuma muna so kuma yan kallo ku ƙara mana ƙwarin gwiwa watan tallafa mana da kuma muna comment akan wannan abubuwa da muke yi. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillahi, ga shi dai fim ɗinmu Jinin Masoya mun fara ƙoƙarin shirya shi. Mun san kun ji daga bakin yawanci wa'ansu daga cikin jaruman da ke cikin fim ɗin nan. Don Allah jama'a a yi haƙuri in mun an samu kuskure a wannan fim ɗin. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi, wannan fim ne da ba a taɓa yin shi a arewacin Najeriya ba. Ko makwatancin shi ba a taɓa yi ba. Sannan kuma jarumar da muka ɗauko, mun duba ne mun ga ita ce kaɗai take da duk abubuwan da muke nema wanda za ta iya mana duk abin da muke so, saboda muna son abubuwa guda takwas akan jaruma, kuma ta kasance tana da guda bakwai, ɗaya ne kawai babu. Za mu yi haƙuri da rashin samun ɗayan. To da Allah ku biyo mu Jinin Masoya, ku kalle shi kai tsaye a YouTube. Mun gode, mun gode, mun gode. Naku Mazaje ne, Malam Hudu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Maryam Bauchi. Jinin Masoya a YouTube.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Muhammad. Jinin Masoya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. A hakikanin gaskiya ina matuƙar farin ciki da wato wannan fim mai suna Jinin Masoya.
Pick up.
A hakika ina farin ciki matuƙa sosai da ganin wannan shiri mai suna Jinin Masoya, wanda ni ma ina cikin insha Allahu. Tabbas na yi farin ciki sosai kuma ina cikin ƙarin farin ciki. Ina mai ba masoyan mu shawarwari sosai akan Jinin Masoya, da ku bi mu YouTube na Jinin Masoya ku kalla, don ku kalla abin da ke faruwa a ciki. Na gode.
Baba, na kai.
Kin kai mata? Yawwa. Kin ga yadda ana
Baba, zan ba zan ma abin da yake Laila yake mun yawo a cikin.
To ina jinki.
Me yasa cimkan kora mama daga cikin daga gida?
Maman ki Ladidi, ai dole in kore ta. Wallahi dole in kaɗa ta. Kin san an yanka, na yi yanka da wannan sallar. Sannan na tattara naman nan, ce in ta soya rabi, ta raba shi biyu, ta ware muku rabi. Ni ma rabin ta ajiye mu. Ina zuwa kawai sai na ga a cikin nawa. Kafin an kare na gan shi a gaban ta tasa shi, kafin an kare na ga ta ci yanka biyu. Shi ne ce kawai ta yi gida. Wala kawai na kaɗa ta gida.
Zama da baba, ki haƙuri.
Ke, me kika ce?
Cewa dai mama ta yi hakurin zama da kai.
What?
Ba sai suna magana kina dariya ba. Sai ya gama har ya wuce ya yarfa ta, sai a nuna dariyan ki guda ɗaya. Eh, dariya ɗaya ya kamata a gani a wajen. Yanzu ba me ya kake?
Yanzu bari an samu miliyan nashi da shi da ita.
Good, good. Kana nan a wajen, coach to. Step back kaɗan.
Ɗan da kaɗan. Aha.
To ɗan shigar ka one step kawai, it's okay.
Eh.
Action.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Sannu da dawowa.
Yawa sannu.
Mu je ka ci abinci mana, yana da na gama.
Wallahi bacci nake ji.
A to ai ina ganin idan ka ci abincin zai ɗan sa ka ɗan ji.
Dala tashi a gaban ce kina jin bacci.
Thank you, thank you.
Ƙarfe 2 ai ba wani dare ba ne. Ya kamata ka gane mana.
Kinga, duk wani hira in ya wuce falo, kawai ƙyale shi.
Haba Hamza. Kamata yayi ka gane. Ka ga yayanka bayi da lokacin mu. Kwata-kwata shi bayi da wani lokaci in banda na ofis. Ko ya dawo gida ai kana ganin abin da yake. Duk bayi da lokacin mu.
Ni fa bana fahimtar me yake cewa.
Haba, ya kamata ka fahimta mana. Ya kamata ka fahimta me nake nufi.
Kinga, in kina son ƙara ganin ki da mutunci, ki tashi ki fita a ɗakin nan.
Haba, haba Hamza, ya za ka yi mini haka? Wannan halin bai kamata da kai ba, haba dan Allah.
Ki fita a ɗakin nan.
Cire ɗan kwalin.
Haba dan Allah. Me yasa kake haka?
Ki fita a ɗakin nan na gaya miki ko in kira yaya yanzu.
Ni ka mara?
An mare ki. Ki fita.
Ba ma sai ka kira shi ba, zan